San cewa ba mata ne kaɗai suke taimakon 'yan uwansu mata ba ta fuskar ƙarfafawa a kasuwanci? Akwai maza masu zuciyar zinari irin su Abubakar Sadiq Ɗan Birni, wanda yake jajircewa wurin ganin ya ƙarfafa wa mata gwiwa ta fuskar kasuwanci. Kamar ko da yaushe, sunana Sana S Matazu a cikin shirinmu na Duniyar Fikira. A yau ga mu tare da shi domin tattaunawa da shi. Sai ku biyo mu domin jin yadda hirarmu za ta kasance. Shin Malam Sadiq zai iya gaya mana tarihinsa a taƙaice?
Ok, so, Auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A taƙaice dai, kamar yadda aka buƙaci in faɗi tarihin rayuwata, shine da farko dai sunana Abubakar Sadiq Adam, amma an fi sani na da Sadiq Ɗan Birni Kano a manhaja ta Facebook. An haife ni a garin Kano, cikin garin Kano, ƙaramar hukumar Gwale, unguwar Sani Mai Nage. Na yi makarantar primary school ta Mai Tasa Special Primary School, daga nan na tsallaka barikin sojoji na Army Day Secondary School na Army Day, makarantar Army Day Secondary School da ke Bokabo Barrack, a nan ma na yi secondary school. Daga nan na je Kano State Polytechnic, School of Management Science, School of Management Studies, na diploma. Daga nan ma na tsallaka UK na yi digiri. To shine a taƙaice dai taƙaicen tarihi na.
Masha Allah, ka ce an sha gwagwarmaya. To Malam Sadiq, a wane fanni aka fi mayar da hankali, ɓangaren kasuwanci ko kuma abin da ya shafi karatu?
Gaskiya kasuwanci a yanzu. A baya karatu ne. Kamar yadda na faɗa kusan a tarihin da na faɗa a baya gaba ɗaya, abin da ya danganci abin da na yi karatu na faɗa. Amma yanzu ɓangaren kasuwanci ne kala kala, kala kala. Da kuma girki, more especially girki. Akan yawan, ban sani ba ma ko za ki tambaye ni ma, akan yawan tambaya ta a ina na koyi girki. Shin catering school na yi ko menene? A'a, kwata kwata ni a makaranta dai ba a nan na koyi girki na ba. A gurin mama na koyi girki. A gurin mamanmu na koyi girki.
Daga dai taya aiki irin
Tun daga taya aiki, yawwa, eh, tun a nan.
Shikenan kuma sai aka zama ƙwararre.
Yawwa, shine gaskiya. Amma yanzu dai kasuwanci dai aka sa a gaba, karatun dai an ɗan ajiye shi a gefe. Muna fatan dai za mu ci gaba insha Allah.
To Malam Sadiq, ko da yake aka ce dama uwa ita ce mafari na tarbiyya.
Ƙwarai da gaske.
To da ya kasance cewa girki ka koye shi ne na ɓangaren abin da ya shafi taimakawa mahaifiya.
Na'am.
Ya zama wani abu da yake favorite a wurinka.
Gaskiya ne.
To ko me yasa ka zaɓi girki?
To, kamar dai yanda na faɗa a baya, kasancewar dai a gurin mahaifiyata na koya, abin da ya sa dai gaskiya babban abin da ya bani ƙwarin gwiwa na zaɓi wannan ɓangaren na mai da hankali a kansa. Ni mutum ne wanda yake so ya ci abinci mai daɗi.
Madahu.
Mai daɗi. To kuma na ga mutanen da muke tare da su, gaskiya akwai ƙalubale mai yawa game da girki. Akwai bayin Allah waɗanda suke da buƙatar su koyi girki, su iya girki, saboda akwai ƙalubale sosai a wannan ɓangaren. Kamar yadda za ki ji ana ƙorafi, a ai cefane ne ba a yi, shi isa abincin baya daɗi ko mene da sauransu. A'a, gaskiya wasu da dama iyawa ne ba a yi ba.
Kenan ba ƙarancin cefane ba ne ba, yadda za a sarrafa ne.
akwai Tsakani da Allah.
To kun ji ku mata, Malam Sadiq ya ce kuɗin cefanen da ake baku suna isa.
Yawwa.
Iya sarrafa abinci ne ba
Gaskiya dabaru da hikimomi kala-kala akwai ƙarancin su a gurin mutanenmu. To shi yasa na zaɓi wannan tsarin, wannan ɓangaren, shine ma har na zo na buɗe wannan group ɗin da kuka sani na Mu Koyi Girki Zalla by Sadiq Kitchen. Na buɗe, na zo na gayyato mutane, aka shigo, aka zo na ba da gudunmawa ta daidai gwargwado, har al'umma dai suka zo, su ma suka zo suna ta ba da gudunmawarsu. Ni ma ina ta amfana da group ɗin, ina ƙara samun ilimi, tunda me mutane ne mabambanta waɗanda suka iya girke-girken suka zo group ɗin. Su ma suna baje kolin basira da fikira da Allah ya ba su, su ma ina ƙaruwa da su kamar yadda ake ƙaruwa da ni.
To masha Allah. To kuma kasancewarka a matsayinka na namiji, wanda mu a sanin mu mata irin kaga an buɗe group a kafafen sada zumunta wanda ya shafi mata zalla, akasari mata ne suke yi. Kuma sai gashi kai namiji ka zo ka buɗe. Shin hakan bai zama ƙalubale a gurinka ba?
Kai, ƙalubale ba na wasa ba, wanda babu ma lokacin da ma zan iya faɗan ƙalubalen da na fuskanta. Na fuskanci ƙalubale ba ƙarami ba. Tun wannan group ɗin jama'a ma ba su da yawa a cikin shi, haka mata za a zo a dinga cewa, "Me ya kawo gardi cikin maza? Me ya kawo cikin mata, sorry. Me ya kawo gardi cikin mata? Waye ka kai ƙalubale, ɗan daudu, menene, zaki, waye, kaza kaza." Gashi nan dai.
Kai, ƙalubalen ne, abubuwan dai ba za su iya faɗuwa ba ma dai. Gaskiya an fuskanci ƙalubale sosai kafin abin ya kai ga karɓuwa gaskiya.
To, ai dama Amma kuma me kake son cimmawa a dalilin ka na buɗe wannan group ɗin?
Gaskiya ni babban abin da nake so in cimma game da group ɗin nan, ba ni da wani abu da ya wuce ni in ga yau gashi al'ummar wannan group ɗin, yau gashi an ce sun fita daga wasu wanda suke cikin halin ƙunci, su fita daga cikin wannan halin ƙuncin. Wanda in dai ƙunci ne na bata iya girki ba, ta iya. Wanda kuma matsi na rayuwa haka ko wani abu, in ga dai yau gashi ta silar wannan group ɗin ya zama silar da zai sa ta fita daga wannan ƙuncin. Abu ni yanzu shine babban abin da nake so in cimma kenan, in ga members na wannan group ɗin na Mu Koyi Girki Zalla, duk waɗanda suke cikin wani hali wanda ba mai kyau ba ne ba, su fita. Ni shine wallahi babban burina.
To masha Allah, ku kun ji mabiya group ɗin Malam Sadiq, kun ji burin shi akan ku da kuma abin da yake son cimmawa.
Shine burina.
To kasancewar cikin tsakanin sallah mun ga kayi posting cewa kana da buri na ka ƙarfafa wa mata gwiwa akan abin da ya shafi kasuwanci, musamman ta fuskar kiwon kaji. Da kuma kwatsam ma a jiya sai muka ga ka ware kaji har kaso biyu. Ka ce ɗaya na 'yan Gombe ne, ɗaya na 'yan Kano. Shin ko akwai hanyar da ka bi wajen zaɓin waɗanda za ka ba wa waɗannan mata waɗannan kaji?
To, kamar yadda dai a group ɗin ne shela, tun a cikin azumi ne ma na ce kaji na waɗanda suka rage Allah ya raya mun su, idan sun yi ƙwai, na daina cin ƙwan, na haƙura da cin ƙwan, zan dinga tara ƙwan ina kai ƙyanƙyasa, ina ba wa mata jariran kajin a matsayin jari. Abinda na faɗa kenan tun a cikin azumi. To, na yi shela ne a group a lokacin. To, waɗanda suke da buƙata wasu kan bi ni private, wasu kan kira ni a waya, nakan cewa ma su dinga kira ni a waya suna tuna mun. So kawai duk wanda dai Allah ya tsaga da rabonta, in aka yi a daidai mace ta kira ni kuma lokacin kaji sun fito, sai in ce to shikenan. To shine kuma na ɗan bi tsarin, ina so ya kasance kowane state, tunda wannan group ɗin ba iya 'yan jihar Kano ne ko 'yan Katsina ko Jigawa a group ɗin ba, no. Duk Najeriya akwai, kowane state akwai 'yan wannan state ɗin a wannan group ɗin. To nake so kowane state, insha Allahu rabbi, sai kajin nan waɗanda suke da buƙatar su yi kiwon da zummar sana'a, kajin nan sai sun zo gare su iya daidai gwargwado, insha Allahu rabbi.
To masha Allahu, yanzu Malam Sadiq, idan Ubangiji ya baka wata dama da kake ganin zaka samu wani matsayi, shin wani abu kake son cimmawa a game da mabiyanka na wannan group ɗin?
Na'am. Gaskiya idan Allah ya bani dama, zan yi ƙoƙari duk wani abu wanda ci gaba ne wanda zai kai ga waɗannan members na group ɗin, saboda ina ƙaunar su fa.
To ko kun ji.
Wallahi ina ƙaunar su sosai.
Mu Koyi Girki Zalla, Malam Sadiq yana ƙaunar ku.
Allah. Insha Allahu rabbi zan neme su sai sun shiga cikin lamarin. Akan ina so idan da yanda za a yi haɗa ni da gwamna domin a taimaka mai matan group ɗin nan waɗanda suke buƙata. Ni abin da nake so, su dinga tsayawa su kasance masu dogaro da kansu, su samu sana'a. Saboda ita mace idan ka bata jari, in ka bata jari tana kasuwanci, to ba fa ita kaɗai ka taimaka ba. Idan tana da aure, har da mijinta da 'ya'yanta, saboda duka ne za su amfana. To ni abin da nake buƙata, in ga matan ƙasar Mu Koyi Girki Zalla waɗanda suke da buƙatar jari sun samu, domin me? Su kasance masu dogaro da kansu. Saboda muna ganin yadda wasu suke amfanar da kansu ta dalilin sana'ar da suke yi. To shine yasa ma na bijiro da ba da wannan kajin, saboda ina sa rai insha Allahu rabbi akwai waɗanda a dalilin wannan kajin da za su kiwata, insha Allahu rabbi zai zama to silar arziki a gare su. In Allah ya yarda za su zo kajin su girma, su fara yi musu kwai, su fara sai da kwan ga masu ƙyanƙyasa suna siyarwa, ko ma suna ƙyanƙyashe kwan suna sai da kajin a matsayin day old, ko kuma in sun yi sati 2 su siyar. Ana nan ana nan su ƙara. In Allah ya yarda dai abin dai a ta gaba insha Allah.
To Allah ya cika maka wannan naka.
In Allah ya yarda.
Malam Sadiq, wani kira gare ka na ƙarshe a zuwa ga mutanen da suke samun damarmaki, ko da a ce wasu da ke cikin group ɗin naku wanda suke da dama ta taimaka wa 'yan uwansu, shin wani kira ne gare ka?
To kira da zan yi gare mu dukkaninmu 'yan ƙasar Mu Koyi Girki Zalla da ma waɗanda ma ba a group ɗin suke ba, dukkaninmu kira gare mu shine idan mutum yana da halin taimakon wani, ya daure ya taimake shi, domin me? A duniya ake iya yin taimako. A matsayinki ta mutum, ni na mutum, a duniya ne za mu iya taimakon junanmu. To idan mutum yana da dama, ya yi haƙuri.
Ya taimaki wanda yake tare da shi. Ba dole sai ɗan uwanka wanda kuke jini ɗaya da shi ba. A'a, in dai Allah ya haɗa ku, kawai ka taimake shi, ma zai taimaki wani. Kai ma a dalilin haka wani Allah zai kawo wani ya taimaki naka. Don haka kira na ga ma members na group ɗin Mu Koyi Girki Zalla, dan Allah idan akwai waɗanda, walau mace ko namiji, wanda yake da dama da zai iya taimakawa wata member ta group ɗin nan da jari ko wani abu, kai ko shawara ce ma, ba da shawara ma da za ta amfani mutum ma taimako ne. A daure a taimaki juna, dukkanin mu taimaki junanmu, a gudu tare a tsira tare, insha Allah.
To daga ƙarshe, Malam Sadiq, yaushe za a yi aure? Dan mabiyan group ɗinka na ga suna ta koke akan wannan.
Kwanan nan insha Allah rabu za su ga katin ɗaurin aure.
To Allah ya
Tana ma cikin group ɗin ma, amarya.
To tuwo na mai na.
Ai ba zan iya tsallaka wani guri ba.
A to.
Ga Mu Koyi Girki, ga mata mata dubu ɗaruruwa, a dole ai a cikin anan za a ɗauka insha Allah.
Gaskiya To gida bai ƙoshi ba, ba a kai wata
Yau ba za a kai dawa ba, gaskiya ne.
To masha Allah, duka duka nan muka zo ƙarshen shirinmu na Duniyar Fikira, inda a yau muka gayyato muku wannan jajirtaccen matashin wanda aka fi sani da Abubakar Sadiq Ɗan Birni, wanda kullum burinsa da jajircewarsa shine yadda zai ƙarfafa wa 'yan uwa mata gwiwa akan yadda za su dogara da kansu. Ku kasance tare da mu. Sana S Matazu.